Abdullahi dan Wahabu, Allah ya masa rahama, almajirin Imam Malik, yace wata rana muna zaune a majalisi a masallacin Madina ana yin karatu, sai aka tambayi Imam Malik game da tsetsefe in yatsu, takhlilul asabi a cikin alwala. Sai Imam Malik yace a'a, ni bana ganin ai haka. Abdullahi dan Wahabu, Allah ya masa rahama, yace sai da na bari aka dan ragu, sai na zo kusa da malam nace Allah ya gafarta malam, akwai fa hadisi. Yace kamar ya karanto mu, sai ya karanta masa hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza tawadda'ta khallil asabi'a rijlaika, in zaka yi alwala ka tsetsefe in yatsun kafarka. Sai ya duba sai ya ga hadisin bai da laifi hadisin. Abdullahi dan Wahab ya ce daga nan kawai washe gari sai yana bada fatawa ce a tsetsefe in yatsu. Ka duba yadda suke karɓar gaskiya, ka duba girman malamin da ake cewa la yufta wa malikuhum bil, shine shugaban malamai a lokacin, duk inda aka faɗe shi ana girmama shi. Amma tun da gaskiya ta zo sai me? Sai a karɓa, take gyara. Haka magabata suke, kuma haka musulmi na ƙwarai yake. Ka riƙe gaskiya, ka bi gaskiya. Mu 'yan Najeriya, ina sake nanata, matsalar mu kin gaskiya. Da muna riƙo da gaskiya, wallahi duk matsalar mu za mu magance. Kar ka ga wani yayi ba daidai ba ka ce ni ma zan yi. A'a, kai kai daidai. In shi ba daidai ba, shi yake da matsala, amma kai dai kai daidai, kai riko da gaskiya, ka bi hanyar gaskiya, kuma kada ka tunkuɗe gaskiya dan wani dalili. A'a, kowane dalili bai is wanda ya gaya ma gaskiya, kar ka kalle shi, kalli gaskiyar, ka yi aiki da ita. Wannan shine daidai. Yan uwana, a ƙarshe abin da yake taimakawa wajen koma zuwa gaskiya shine takawa da tsoron Allah. Domin duk mai tsoron Allah, Allah zai taimake shi. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku masu imani, in kun ji tsoron Allah, Allah zai azarta ku da furqanan, rarrabewa, zai haska muku duk inda gaskiya take, kana gani za ka gane ta. Shikenan, kuma ya datar da kai zuwa ga riko da gaskiya. Yaj'al lakum furqana. Saboda haka inganta takawa da imani yana taimaka mutum wajen bin gaskiya. Duk inda gaskiya sai ga Allah ya taimake ka, baka santa, ka san tawfiki ne daga Allah. In Allah ya taimake ka, duk inda ga ba daidai ba sai ga baka so, gaskiya kawai kake so. Abu na biyu daga abin da yake taimakawa shine mutum ya san matsayinsa. Idan a ɓangaren ilimi ne aka ce ma ga daidai, wanda ya gaya ma ya fi ka ilimi, ka sallama. In kana buƙata je ƙara nazari, amma kar ka ture gaskiyar. A harkokin addini a ce maka kaza ɗin nan kaza ne, sake nazari, sake bincike. Ka san kana da ilimin ka takaitacce ne wataƙila, ƙara bincike, ƙara ilimi don ka fahimci gaskiyar, kuma ka yi niyyar san riko da ita. Abu na uku shine ka gane matsayin ka, kai ɗan adam ne, zaka iya kuskure. In an gaya ma gaskiya, dawo kan daidai, dawo kan daidai, shine abin da ya kamace ka. Tunda dama kullu bani adama khata, haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗan adam yana kuskure, amma mafiya alheri cikin masu kuskure wannan an gaya musu daidai suke dawowa kan daidai.